Iyalan waɗanda aka kashe waɗannan 10,000 duka mutane ne, suna nan suna kallon kowa, suna jin abin da yake faruwa a ƙasar nan. Saboda haka duk lokacin da wani ya zo ya ce shi yana murnar ya gyara tsaro ko ya yi wani abu, suna jinsa kuma Allah yana gani. Mu mun yi imani akan cewa abubuwa suna lalacewa, kuma abin da ya fi tada mana hankali ba ma wannan ba ne kaɗai, a yawan ƙauyuka da 'yan bindiga suka tada a jihohi musamman guda uku, wato Benue da Plateau da Zamfara, waɗanda sun fi hazarta ƙauyuka 600 gaba ɗaya 'yan bindiga sun tada.
Ita gwamnatin ta shugaba Tinubu, ta bakin Malam Nuhu Ribadu, ta ce ta ci galabar, ta ma yi nasarar rage yawaitar tsaro, wato hare-hare musamman arewacin Najeriya. Ku kuma Amnesty kun ce abin nan yana karuwa, ma mutane sama da 10,000 aka kashe a gwamnatin ta Tinubu. Yanzu talakawa zai kama kenan.
To Zahraddeen, bari in baka wani misali. Ko a yau ɗin nan mun samu wasu hotuna na masu tada hankali wanda za su iya hana mutum bacci na mutanen da aka kashe a jihar Borno. Kada ka manta cewa a wannan lokaci ne, a cikin wannan shekara 2 ne aka samu ɓullar wata ƙungiya da ake kira Lakurawa. A cikin wannan shekara 2 ne aka samu ɓullar wata ƙungiya da ake kira Mamuda, da suke kashe mutane, suna ƙona ƙauyuka, suna yi wa mata fyaɗe a jihar Kwara. Saboda haka wannan matsala gaskiya ce kuma zahiri ce, kuma mutanen da abin yake shafa su ya kamata ka tambaya ko gaskiya muke faɗa ko ba gaskiya ba, su ne ya kamata su tabbatar. Ka tambayi mutumin Zamfara, ka tambayi mutumin ƙaramar hukumar Maru, ka tambayi mutumin ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau.
Kimanin mutane sama da 10,000 suka mutu a shekaru 2 na gwamnatin Tinubu, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a ofishinta da ke Najeriya. Ƙungiyar ta ce jihar Benue da jihar Plateau da kuma wasu jihohi na arewacin Najeriya na daga cikin jihohin da wannan matsala ta rashin tsaro ta fi shafa. Domin jin ƙarin bayani kan wannan batu ne muka samu bakuncin daraktan Amnesty International ɗin na Najeriya, Malam Isa Sanusi. Malam Isa Sanusi, barka da wannan lokaci.
To, Malam Zahraddeen, barka dai.
Malam Isa Sanusi, mutane sama da 10,000 da ofishin ku da ke Najeriya ya ce sun halaka a gwamnatin nan ta Tinubu a cikin shekaru 2. Alƙalma ne masu tada hankali ƙwarai da gaske. Kamar me ya fi ɗaukar hankalinku cikin wannan bincike da kuka yi ko kuma kuka samu waɗannan alƙalma?
To, abin da ya fi ɗaukar hankalinmu shine kullum mu muna bibiya, muna bin diddigin duka inda aka samu rikici ko aka kashe mutane. To mu ma kanmu daga baya da muka zo muka tattara waɗannan alƙaluma daga watan Mayu 29, 2023 zuwa yau Alhamis 29 ga watan Mayu 2025, shekaru 2 kenan, abin ya bamu mamaki. Kada ka manta akwai kashe-kashe da ba mu sa a ciki ba, musamman kamar kashe-kashen da Boko Haram suka aikata baya cikin ma wannan. Kuma akwai wasu kashe-kashe da yawa da suka faru da ba mu saka ba. Don haka idan aka ce za a yi ƙididdiga, abin zai wuce ma wannan 10,217 da muka bayar. Kuma abin da ya fi tada mana hankali ba ma wannan ba ne kaɗai, yawan ƙauyuka da 'yan bindiga suka tada a jihohi musamman guda uku, wato Benue da Plateau da Zamfara, waɗanda sun fi hazarta ƙauyuka 600 gaba ɗaya 'yan bindiga sun tada su. To wannan abin tashin hankali ne, kuma gaskiya ya kamata shugaban Najeriya da kuma masu rufa masa baya da duk wani wanda yake da iko a Najeriya yake taka rawa wajen mulkin jama'a, ya kamata hankalinsa ya tashi, ya sani akan cewa al'amura ba sa tafiya daidai.
Ko sati guda ina tsammanin ba a yi ba, ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya ce an samu ƙaruwar tsaro, kuma wato alƙaliman da ya fitar ma gashi nan yana cewa a shekara ta 2021 mutane kamar a arewa maso yammacin Najeriya 4,876 aka kashe kafin zuwan gwamnatin Tinubu. A yayin da kuma a cikin gwamnatin ta Tinubu a cikin shekaru 2 da suka gabata, a cewar Malam Nuhu Ribadu, aka samu wato aka kubatar da mutane sama da 11,000. Bayan haka kuma aka kakkaɓe 'yan bindiga irin su Ali Kacalla Boderi da Halilu Sububu da Dangote da Isuhu Yalo da dai sauransu. Kun duba wannan kafin fitar da alƙaliman nan misali?
To gaskiya duk lokacin da hukuma ta fidda alƙaluma muna dubawa sannan mu kwatanta da zahiri.
Ya kamata ka fahimta akan cewa mu yadda muke tattara alƙalumanmu shine a duk inda ake samun tashin hankali muna da mutane da suke rayuwa a wurin. Ba wani ne yake kawo mana rahoto ko daga Abuja ko daga wani wuri ba. Don haka muna kuma bin matakai, muna da matakai na Amnesty International na tantance abu. Muna neman bayanai daga asibitoci, muna neman bayanai daga sarakunan gargajiya, muna neman bayanai daga iyalan waɗanda aka ce an kashe. Don haka mu alƙaluman da muka tara, alƙaluma ne da muka jima muna aiki a kansu, sannan muka tantance su ta fuskoki da dama. Don haka ba zai yiwu a kwatanta irin alƙaluman da muke da su da na gwamnati ba. Ita gwamnati tana aikinta, mu kuma aikin da muke yi muna yi ne domin al'umma, domin mu fito da gaskiya. Sannan kuma mu ba ma cikin harkar siyasa ko harkar bin wata aƙida ko wani abu. Mu kawai abin da muka mai da hankali a kai shine gwamnati ta sauke nauyin da yake kanta, domin babban nauyi da yake kan gwamnati shine ta kare rayukan mutane.
Ita gwamnatin ta shugaba Tinubu, ta bakin Malam Nuhu Ribadu, ta ce ta ci galabar, ta ma yi nasarar rage yawaita tsaro, wato hare-hare musamman arewacin Najeriya. Ku kuma Amnesty kun ce abin nan yana karuwa, ma mutane sama da 10,000 aka kashe a gwamnatin ta Tinubu. Yanzu talakawa zai kama kenan, tunda kai ma ka ce gwamnati tana aikin ta kuma kuna aikin ku.
To, Zahraddeen, bari in baka wani misali. Ko a yau ɗin nan mun samu wasu hotuna na masu tada hankali wanda za su iya hana mutum bacci na mutanen da aka kashe a jihar Borno ko a yau ɗin nan. Sannan ko a jiya ko a cikin wannan makon akwai bayanai da muka samu na mutane kusan 40 da aka ce an kashe. Abin da ya sa ba mu saka wannan alƙaluman ba saboda ba mu tantance su ba. Saboda haka mu ba wai muna jayayya ko kuma muna gasa da gwamnati ko kuma muna sukar su ba ne. Mu abin da muke yi shine muna faɗan gaskiya ne, ko da kuwa za ta yi musu daɗi ko ba za ta yi musu daɗi ba. Mu ba wai muna yi ne domin mu ɓata wani ko kuma wani abu ba. Abin da muke cewa shine duk ɗan Najeriya ko duk ɗan Arewa da zaka tambaya, in dai zai gaya maka gaskiya, zai gaya maka cewa a 'yan watannin nan, idan ka ce min a watannin baya can ko kuma a bara abin da yake faruwa yanzu baya faruwa, zan yadda. Amma yanzu abubuwan suna ƙara dagulewa, suna ƙara yamutsewa. Kada ka manta cewa a wannan lokaci ne, a cikin wannan shekara 2 ne aka samu ɓullar wata ƙungiya da ake kira Lakurawa. A cikin wannan shekara 2 ne aka samu ɓullar wata ƙungiya da ake kira Mamuda, da suke kashe mutane, suna ƙona ƙauyuka, suna yi wa mata fyaɗe a jihar Kwara. Saboda haka wannan matsala gaskiya ce kuma zahiri ce, kuma mutanen da abin yake shafa su ya kamata ka tambaya ko gaskiya muke faɗa ko ba gaskiya ba, su ne ya kamata su tabbatar. Ka tambayi mutumin Zamfara, ka tambayi mutumin ƙaramar hukumar Maru, ka tambayi mutumin ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, ka tambayi mutumin ƙaramar hukumar Logo a jihar Benue, ka tambaye su ka ji shin abin da muke faɗa wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba.
To amma Malam Isa Sanusi, ko Amnesty International a Najeriya kun fito da wannan rahoto na cewa an kashe mutane sama da 10,000 a gwamnatin Tinubu, daidai lokaci kuma a ranar da ita gwamnatin nan ta Tinubu ta cika shekaru 2, yayin da wato shi shugaba Tinubu da waɗanda ya naɗa mukami suke murna cewa sun shigo gwamnati. Wannan ba ƙoƙari ba ne ba na ɓata wannan biki na wannan rana da murna da suka shirya misali za su yi saboda shugabanci na gari da suke cewa suna ma 'yan Najeriya?
To, idan sun yi nasara wajen cimma wasu abubuwa, ba laifi su faɗi abin da suka cimma. To, amma mu muna magana ne a madadin mutane da wannan bala'i yake shafa. Kada ka manta kashi 80 ko kuma in ce kashi 100 na mutanen da muke magana akan an kashe su a yankin karkara suke. Mutanen da ba su da galihu, ba su da adres, ba wanda ya san su. Sannan kada ka manta da cewa shekara 2 da gwamnatin Tinubu ta yi, lokacin da ya karɓi mulki, mun fitar da wata abin da ake cewa human rights agenda, inda muka ce masa muna so ya mai da hankali akan tsaro, ya mai da hankali akan kare haƙƙin bil'adama. Sannan muna ci gaba da bibiyar abubuwa, ba wai kawai zama muke yi mu ƙirƙiro, idan babu magana ba za mu yi ta ba. Saboda haka mu ba wai mun fito da wannan abin ne saboda ko mu dagula wa wani a bikinsa ko kuma mu dagula wa wasu murnarsu, mu rage musu kaifin murnarsu. A'a, mun fito da shi ne domin Ya kamata shugabanni su sani akan cewa duk mutum ɗaya da aka kashe alhali suna iko, to Allah sai ya tambaye su. Don haka dole ne duk mutumin da aka raba da muhallinsa, 'yan bindiga suka raba da muhallinsa, saboda sun rantse da littafi mai tsarki akan cewa za su kare mutane. To idan har suka gaza kare mutanen, to menene amfanin su? Ba su da wani amfani, babu wani ci gaban da
Amma kamar irin wannan rahoto da kuke fitarwa, ba shi ne karo na farko ba da kuke fitar da rahotanni masu tada hankali. Gwamnati tana, ya kuke kallon da gwamnati take ɗaukar irin waɗannan rahotanni naku?
To yawanci wani lokaci mukan ma aika musu, mu ce musu ga abin da muka gano, sannan muna fitarwa fili ne mu gabatarwa mutane, mu gabatar muku ku 'yan jarida saboda watakila su gani. Annan kuma muna kullum fata akan cewa idan muka gano abu, ba wai cewa muke yi a'a ai shikenan magana ta ƙare ba. Cewa a kullum muke yi cewa gwamnati, mu mun yi imani akan cewa gwamnati tana da iko, tana da ƙarfi, tana da arziki, tana da faɗi aji da za ta iya ɗaukan mataki na yin bincike. A kullum idan ka duba ko da wannan sanarwar, a ƙarshen ta abin da muka faɗa shine a yi bincike a gano me ya kawo wannan matsalar. Sannan su waye ne ainihin, an ma kasa ma a tsaya ma a gano su waye ne masu kashe mutanen nan, me manufarsu, mecece manufarsu, me suke so su ci.
Amma suna yin binciken da kuke son su yi, misali su ɗauki mataki, suna ɗauka?
To gaskiya inda suna yi, da za a riƙa yin hukunci, kuma ba zai yiwu a yi hukunci a ɓoye ba. Da ka ga waɗanda suke ɗaukan makamin nan su shiga daji suna karɓan kuɗi suna sace mutane, to da za su shiga taitayinsu. To amma matsalar shine mu mun fahimta tsawon shekarun da muka kwashe muna bincike akan matsalar tsaro a Najeriya, mun fahimta akan cewa rashin hukunci da rashin hukunta masu aikata wannan abin da ma gano ainihin su waye su yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarfafa su suke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Kuma har yanzu ba mu ga alamun gwamnati tana ɗaukan wani mataki na gaskiya na zahiri domin shawo kan wannan matsala ta hukunta waɗanda suke ɗauka suke aikata wannan abun ba. Iyalan waɗanda aka kashe waɗannan 10,000 duka mutane ne, suna nan suna kallon kowa, suna jin abin da yake faruwa a ƙasar nan. Saboda haka duk lokacin da wani ya zo ya ce shi yana murnar ya gyara tsaro ko ya yi wani abu, suna jin sa, kuma Allah yana gani. Mu mun yi imani akan cewa abubuwa suna lalacewa, ya kamata a yi gyara. Mu ba ma farin ciki da duk wannan abin da yake faruwa. Abin da muke so shine a zauna lafiya, mutane su yi rayuwa a ƙauye.
To yanzu ƙarshe na'am. Idan da za ka samu dama ka aike wa da gwamnatin Najeriya sako da mutanen da wannan rikici na 'yan bindiga ya shafa a arewacin Najeriya, me za ka gaya musu a wannan rana da shugaba Tinubu ya cika shekaru 2?
To abin da zan gaya musu shine ya kamata shugaba Tinubu da makarrabansa su sani akan cewa gwamnati gwamnati ce saboda tana iya kare rayuwar mutane, ta kare dukiyarsu da mutuncinsu. Idan har gwamnati ba za ta iya kare rayuwa da dukiyar mutane ba, to ta rasa iko ko kuma ta rasa darajar da take da ita. Ya kamata dan Allah dan Annabi su ji tsoron Allah, su mai da hankali akan harkar tsaron nan, su yi ta da gaske. Yadda suke fifita maganar yadda za a tatsi haraji daga jikin mutane da yadda za a yi a ƙara wa mutane tsawwala rayuwa da ƙara farashin abubuwa domin a gyara tattalin arziki. To tattalin arziki ana yin sa ne saboda mutanen da suke raye. Ya kamata tsaro ma a bashi irin wannan fifikon, a tsaya a gyara abubuwa ta yadda babu wani ƙauye da za ka shiga a Najeriya a ce wai wani ya shiga da bindiga ya kashe mutane. Ya kamata mutanen ƙauyen nan a nema musu sauƙi. Sun gaji, sun gaji. Mutane a Katsina da Zamfara da Sokoto da Benue da Plateau su ana ta kashe su kamar kusan kullum. Ya kamata a tsaya a kawo musu ɗauki, a ka samar da tsaro, a tabbatar da cewa masu yi musu wannan ta'annatin an hukunta su. Ni saƙon da nake da shi kenan ga gwamnati. Idan ta yi wannan, to ta sauke nauyin da yake kanta, kuma wannan ya fi abin da suke fifitawa na maganar zaɓe da maganar 2027, wanda yake abin Allah wadai ne a ce mutane suna cikin wannan halin, amma mutane abin da ya sha musu kai shine kawai batun ya za su yi su ci gaba da mulki. Wannan abin takaici ne.
To kamar su kuma mutanen da rikicin ya shafa kuma fa?
To mutanen da rikicin ya shafa sai dai mu ci gaba da ba su haƙuri kuma da tabbatar musu da cewa mu dai ta fannin mu masu fafutuka za mu ci gaba da ƙoƙarin nuna gwamnati halin da suke ciki. Kuma muna fatan gwamnatin za ta saurara. Ba mu fidda rai ba da cewa gwamnati tana sauraron jama'a, don haka muna fata za ta saurari jama'a, sannan mutane su ci gaba da haƙuri da kuma Yin addu'o'i Allah ya fidda mu daga cikin wannan masifa da ake ciki.
Isa Sanusi, daraktan ofishin Amnesty International mai kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To, na gode Zahraddeen, thank you very much.
DW Hausa, Hausa, Hausa.